Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Boyayyar Manufa, wallafar Maimuna Tijjani Iya. Bayan an fito da ni, jama'a suka fara kawo min hari na duka da jifa. Jami'an tsaro su ne suka kare ni, kamar sassaƙaƙƙen gunki haka na kafa a wajen tamkar an dasa ni, idanuna ƙwari akan dukkanin yayuna maza da kuma ummata da take goge hawayen da ke zuba a fuskarta. Na sauke wata gegetacciyar ajiyar zuciya wacce ta tafiyar da kukan zucin da nake yi. Ban yi aune ba, na ji wata jami'a mace ta fusgo ni da ƙarfi, na kaucewa jifan da wasu fusatattun matasa suke yi min da manyan duwatsu. Cikin kumfar baki suke faɗin, sai mun kashe ta tunda an ƙi barin doka ta hau kanta. Tun zaman farko ya kamata a yanke mata hukuncin kisa ta hanya mafi muni da tozarci, amma an bar ta har yanzu tana ci gaba da shakar iskar numfashi. Sai bayan wani lokaci a fito a cewa jama'a tana da matsalar ƙwaƙwalwa an sake ta. Suna zancen su suna ƙoƙarin ƙara kusanta ta tare da kawo min duka ta ko'ina. Hamma Ahmad da Umma suka ratso suna kare ni. Hamma Abubakar yana tsaye ya kasa komai illa hawayen da yake gogewa. A farin sanin da na yi masa, mutum ne mai dauriya da juriya, komai girman abu yana iya danne shi a cikin ransa. Ba ƙaramin abu ba ne yake sanya hawayen idanuwansa tsiyaya, sai gashi yau a dalilina yana zubar da ƙwalla cikin ƙunar zuci. Duka da goron da wani ya kawo min, ummata ta yi saurin tarewa, ya sauka a goshinta, take jini ya ce salamu alaikum. Jami'ai suka ƙara ƙaimi wajen bani kariya. Sai dai lamarin ya ci tara, sai da suka tarwatsa tarin jama'ar ta hanyar jefa barkonon tsohuwa, sannan aka samu sararin jefa ni a cikin mota. Aka fige ta da ƙarfin gaske muka bar cikin harabar kotu. Sai da aka mayar da ni cikin ɗakin da aka ɗauko ni na samu ƙarfin sakin kukan da yake na niƙar zuciyata da ruhina. Na rasa abin da zan yi na ji daɗi a halin da nake ciki. Babu abin da nake yi wa kaina sai fatan mutuwa. Idanuna sai hasko min yanda jini yake zuba daga goshin ummata yake. A lokacin da aka jefa ni cikin motar, tabbas ɗan kuka shi yake janyo wa uwarsa jifa. Da sauri Hamma Ahmad ya riƙe Umma saboda ƙoƙarin zubewa da take yi tana tangal-tangal. Barkonon tsohuwar da aka jefa a wajen ne ya tarwatsa dandazon jama'ar, kowa ya fara yin ta kansa. Da ƙyar suka fito da ita daga cikin harabar kotun, suka tsaya neman a daidaita. Ba su samu ba, ga zubar jinin da take yi har yanzu. Faka motarsa Barista Aliyu ya yi a gaban su tare da zuge gilashin motar. "Ku shigo mu je asibiti," ya furta yana kallon gefen da Umma take. Shigar da ita suka yi kai tsaye suka wuce asibiti mafi kusa. Sai da aka yi mata ɗinki a wajen tare da wasu allurai sannan ta samu bacci. Hamma Abubakar ne ya sauke numfashi yana kallon Barista Aliyu da tun da ya kawo su bai tafi ba, ya ce, "Barista, anya shari'ar nan akwai alamun za mu yi nasara kuwa? Wallahi duk na sare. Ai ka san ita shari'a saɓanin hankali ce, kamar mai ciki ne, babu wanda ya san abin da ke cikinta sai wanda yake da iko akan komai da kowa. Amma na yi muku alƙawarin matuƙar Aisha tana da gaskiya, sai iya inda ƙarfi na ya ƙare akan wannan kes ɗin. Ku kwantar da hankalinku sannan ku ci gaba da yi mata addu'a." Duk shiru suka yi kamar ruwa ya cinye su, sai Barista Aliyu ne ya ci gaba da kwantar musu da hankali. Bai tafi ba sai da Umma ta tashi ya sauke su a gida. Baffa yana zaune a cikin ɗakin zaure, kasancewar tun bayan faruwar lamarin fita ko nan da can ya gagare shi. Yana sauraron rediyo da ya kunna, sai dai daga kallo ɗaya zaka fahimci cewar hankalinsa ba a nan yake ba. Sannu su Hamma suka yi masa, amma ko waigowa bai yi ba balle ya amsa musu. Da ido Hamma ya yi wa Anwar da Hamma Adnan alama akan su shiga gida tare da Umma. Shi da Hamma Ahmad kuma suka zauna a nan wajen Baffa za su yi magana. Da hanzari Adda Azima da Adda Abida suka miƙe ganin yadda suka shigo. Suka nufo su cikin tashin hankali, kasancewar duk Baffa ya hana su zuwa baki ɗayansu. "Tun ɗazu muke zaune muna jiran dawowar ku. Hankalinmu gaba ɗaya ya tashi ganin abin da ya faru a kotu da muka gani a waya." Shigar da Umma ciki ta kwanta. "Ina dadar take?" "Yanzun nan ta fita zuwa gida, don tun bayan tafiyar ku jama'a suka cika ƙofar gidan nan suna ta hayaniya." Adda Abida ta furta tana kama hannun Umma ta shigar da ita ɗaki ta kwanta. Ta fito ta iske Hamma Adnan da Anwar suna zaune. "Wallahi tsabar tashin hankalin da na shiga ma kasa ci gaba da ganin shari'ar da ake haskawa na yi. Zuciyata ta karaya sosai ganin yadda lauyan gwamnati yake ragargaza duk hujjojin da aka bayar domin kare ta." Zantukan Adda Azima cike da tsantsar damuwa da ya sanya Anwar miƙewa ya tashi ya bar wajen yana riƙe kansa, duk suka bi shi da kallo. Dan bayan Umma da ta kasance mahaifiya a gare ni, babu wanda ya kai shi shiga tashin hankali da damuwar abin da ya faru. Sun daɗe suna tattaunawa har da ta shigo.
Ta duba jikin Umma da take kwance lilib, sannu ta yi mata cike da kulawa, kana ta farta, "Shi yasa tun farko na baki haƙuri akan ki ƙara yin haƙuri, tunda bafansu ya ce kar ki je, ki yi haƙuri kawai, ki ci gaba da yi mata addu'a yafi." Bata ce da ita komai ba illa jinjina kanta da ta yi cikin ƙarfin hali ta ce, "Wallahi ba zan iya ba ne, babu ta yanda za a yi zuciyata ta samu nutsuwa ina zaune a nan alhali ita kuma tana can. Ina tunanin abin da zai je ya dawo ne, shi yasa tun farko na hane ki." Tana rufe bakinta muryar Baffa tana sauka a ƙofofin kunnuwansu yana ƙwalla kiran Umma. Dare ce ta riƙo ta suka fito, Hamma da su Adda Azima da Abida duk suna zaune a wajen. Sai da ya ajiye butar da ya idar da alwalar sallar magariba da ita sannan ya ce, "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta farta cikin ƙarfin halin nuna cewar babu komai. Ya yarfe ruwan da ke bisa goshinsa sannan ya ce, "Zan faɗa a gaban kowa don su zama shaida. Na sanar da ke cewar duk ran da kika sanya ƙafa kika fita daga cikin gidan nan da sunan zuwa wajen Aisha to a bakin aurenki, sai gashi kin aikata hakan. Don haka zama ya ƙare tsakaninmu. Na sawwaƙe miki, sai dai ki zaman 'ya'yanki." Da wani irin azama Hamma Abubakar ya yunƙuro, Baffa ya ɗaga masa hannu ya ce, "Na riga na farta." Yana ƙare faɗin haka ya juya zai fice. Anwar da yake zaune a ƙofar ɗaki ya jawo jikinsa ya zo ya riƙe ƙafarsa yana faɗin, "Don girman Allah Baffa, kar ka yi mana haka. Umma ta kasance mai biyayya a gare ka akan komai kuma a koda yaushe. A wannan karan zaɓin da ka bata yayi tsauri da yawa ne da har ta iya kasa jure shi." Adda Azima da Abida suka fashe da kuka mai ƙarfi. Umma ta ƙara yin tako uku ta zo gabansa, numfashinta yana fusgowa da ƙarfi ta ce, "Tun lokacin da na yanke hukuncin halartar zaman kotun da za a yi, na sa a raina cewar na gama zama da kai. Ban taɓa tunanin hakan daga gare ka ba, ban taɓa tunanin za ka aikata hakan ga 'yar da ta fito daga tsatsanka ba. Don Allah ku yi haƙuri." Zancen Dada kenan da ya sanya Umma ci gaba da faɗin, "Ki bar ni, yau zan sanar da shi abin da yake kunshe a cikin raina. Wallahi tallahi ba zan iya ci gaba da zama da shi ba. Ko Aisha ta kuɓuta ko aka san haka." Tana gama faɗin haka ta juya za ta koma ɗaki, ta yanke jiki ta faɗi. A ruɗe duk suka rufo kanta suna faman kwala kiran sunanta, amma shiru, babu wata gaba da ke motsi a jikinta kuma babu alamar numfashi a tattare da ita. Da ƙyar sa'ad da Azima suka ɗaga ta saboda sakewar da jikinta yayi, suka mayar da ita kan tabarmar da suke zaune. Dare ce ta ce wa Hamma Adnan ya ɗebo ruwa ya kawo mata, ya kawo a cikin ƙwarya ta shafa mata a fuskarta, sai ta shafa mata sau biyu kafin ta ja dogon numfashi mai ƙarfin gaske wanda ya bawa ƙwallar da suka ciko mata idanu damar kwaranya akan kuncinta. Sani duk suka hau jeranta mata wani na bin wani kafin Hamma Abubakar ya ce, "Azima, ku fito da ita mu je asibiti, ba sai mun je ko ina ba, ku haɗa min kayana kawai zan je ƙauye. Dan girman Allah Umma ki yi haƙuri, ki zauna har a sasanta komai. Idan kin je ƙauyen wajen waye za ki je, a ina za ki zauna? Babu wasu dangi na kusa da suka rage a cikin ƙauyen, kuma idan kin je ki ce da su me?" Furucin Hamma Ahmad kenan cikin damuwa. Dare ce ta amshe zancen da faɗin, "Gaskiya kam babu inda za ki je, ko da aure ko babu, ai yanzu an riga da an zama ɗaya. Ki yi zamanki a cikin gidan nan domin babu inda za ki je da yafi nan ɗin. Ɗaga ni na tashi Abida." Umma ta farta tana cije leɓanta alamar tana cikin ciwo matuƙa. A hankali ta soma faɗin, "Don Allah Umma ki yi haƙuri, idan kika bar gidan nan ina za ki je? Na tabbatar ko akwai to hankalinki ba zai taɓa kwanciya ba matuƙar kika yi nisa da nan ɗin. Ki bar baba ya dawo a sasanta komai. Dukkaninku babu wanda bai mallaki hankalin kansa ba a cikin ku. Don haka duk inda na je ba ni da fargaba a kanku, musamman idan ina tuna cewar ko da ni ko babu ni ba za ku yi kukan rashi na ba domin ga dadar ku nan a kusa." Duk shiru suka yi saboda kashe musu jiki da zancen Umma yayi. Anwar dai ya gaza cewa komai, har yanzu yana durƙushe inda Baffa ya zame kafarsa daga riƙon da ya yi masa ya fice. Ya kasa motsawa, wani irin zafi ƙirjinsa yake yi masa da ya wuce kima. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abin da yake maimaitawa kenan a cikin ransa. Ko a cikin mafarki babu wanda ya taba kawo irin wannan ranar za ta shigo cikin rayuwarsu. Ranar da Baffa zai furta wannan furuci ga Umma da ta kasance mai matuƙar biyayya a gare shi. Ahalin da suke rayuwa cikin tsantsar farin ciki, walwala, son juna da kuma nuna wa juna kulawa. Yau su ne ƙaddarar ɓoyayyar manufa ta share dukkan waɗannan ababe. Babu irin magiya, roƙo da ban baki da lallashi game da lallamin da ba su yi wa Umma ba, amma Fafur ta nuna ba za ta iya ci gaba da zama a cikin gidan nan ba. Da ƙyar ta yarda za ta koma gidan Hamma Abubakar da zama, don in a san ranta ne ƙauyen da ta so komawa. Ko jiran dawar Hamma Alhaji ba su yi ba, wanda Hamma Adnan yake ta faman kiransa amma bata shiga ba. Ta tafi tare da Adda Azima da kuma Anwar. Firgigit na zabura tamkar wacce aka tsikara wa muntsini, na kurma ihu ina faɗin, "Ina Umma?" Wani jami'in ɗan sanda ne ya zo da hanzari yana tambayar me ke faruwa. Wasu hawaye ne suka cika min idaniyata. Na kalle shi hawayen suna zubowa na ce, "Dan Allah Ummata nake son gani. Na roƙe ka ka kira min ita ko a waya ne." Kallon da ya jefe ni da shi ne ya tarsasa ni saurin janye Idanuwana daga kansa. Ba hawaye idonki za su na fitarwa ba, ko jini ne, wallahi ni dai kam ba zan ji tausayin ki ba, balle har na nema miki sauƙi. Babu wanda zai shigo ya ganki a nan wajen a yanzu sai dai lauyanki. Don haka tun wuri ki cire son ganin kowa. Idan kun haɗa a kotu bayan an yanke miki hukunci, sai ku yafi juna da su kawai. A wulakance ya yaɓa min zancen cike da kyama da kuma kyara. Yana gama faɗin haka ya juya ya fice. Babu jimawa ya dawo ya buɗe ɗakin, ya dankwafar min da kwanon abinci da ruwa a gabana ya fice. Na takura kaina ina ƙara sakin wani kuka mara sauti wanda sai da ya haifar min da zugi a cikin raina. Tunanin Umma da ya ƙara ruruta wutar tashin hankalina nake ciki, ina jin zuciyata tamkar za ta fashe. A bayyane na farta, "Wallahi ban kashe Abdulhamid ba, ban kashe shi ba. Abdulhamid bai mutu ba." Na ƙara fashewa da wani matsanancin kuka, idanuna suna hasko min hotonsa a cikin farin kaya. Yana baza kyakkyawan murmushin da yake bayyanar da wushiryar da ke tsakanin jerarrun fararen haƙoransa. Ƙunci ne ya mamaye min zuciyata. Zuwa yanzu na daina kuka da hawaye, sai dai na zuci mai tsananin ƙuna. Ba na iya rintsawa saboda zafin da ƙirjina yake min. Ga wani irin tari da yake tarnike min rai. Idan na yi kaki, maimakon yawu jini nake fitarwa. Kwana 2 tsakani babu wanda ya zo wajena, sai a yinin na uku Barista Aliyu ya zo ganawa da ni. Har cikin ɗakin da nake ya shigo ya zaman dirshan a gabana. Dishi-dishi idanuna suke iya gane min shi. Kunnuwana suna jiyo min sautin muryarsa can ƙasa-ƙasa yana furta kalmar sunana. Na ɗago idona da ƙyar na yi masa kallo ɗaya ina mayar da kaina ƙasa. Sati 2 kacal kotu ta ƙara mana a koma zama na gaba, wanda nake hasashen idan ba a yanke miki hukunci a wannan zaman ba, to a zama na gaba dole hakan zai faru. Saboda jama'a sun fusata sosai akan case ɗin, idan aka ci gaba da jan case ɗin za su iya ɗaukar doka a hannunsu su illata ki ko ma su hallaka ki. Hatta ni kaina an kira ni a waya an yi min barazana akan na fita daga case ɗin. Na yi iya ƙoƙarin ganin na bibiyi diddigin lambar da aka yi kiran da shi, amma babu wata kafar yin hakan. Rayuwar iyaye, ‘yan uwanki da duk wasu makusantanki suna cikin hatsari. Tambayoyi 5 zuwa 6 zan yi miki domin tabbatar da wani hasashen da zuciyata take yi min. Ban iya cewa da shi komai ba saboda nauyin da bakina ya yi min ya hana ni samun damar cewa komai. Shirin da na yi ya ba shi damar ɗaurawa da faɗin, "Ki ƙara samun labarin zaman aurenku da marigayi a taƙaice." Na ja dogon numfashi na fesar ina haɗiye yawun da ya taru a bakina. Kana na samu zarafin faɗin. Lokacin da Anwar ya taho da ni gida, Baffa ya daka tsalle ya dire akan ba zan zauna a gidan ba sai dai idan saki na yayi. Da ƙyar da siɗin goshi Baba Alhaji ya jawo hankalinsa ya bar ni na zauna. Ban koma ba sai da aka yi sunan Adda Abida, wacce ta ci sunan Umman Ma'aliyatu. Sosai Hamma Ahmad ya nuna wa Anwar ɓacin ransa akan me yasa zai taho da ni gida bayan ya san furucin da Baffa ya yi game da aurena. Ban koma ba sai da alamomin samuwar ciki suka bayyana a gare ni saboda wani rashin lafiyar da na yi tsawon kwanaki 3. Aka kai ni asibiti aka tabbatar da samun cikin sati 5 a jikina. Da kansa Baffa ya kira Abdulhamid ɗin ya ce ya zo ya ɗauke ni mu tafi gida. Ba zan yi rainon ciki a gidansa ba. Hakan ko aka yi, na koma ɗakina tare nasihar Umma da kuma Dada. Daga lokacin Baffa ya hana kowa zuwa gidana. Ko da na koma na tarar da Amira ba ta zuwa aiki. Da na nemi jin dalili bayan na kira Asiya na sanar da ita, ta shaida min cewar bayan tafiya ta gida Al'amin ya yi ƙoƙarin keta mata haddi, shi yasa ta daina zuwa. Da ƙyar na shawo kan mahaifiyarta har ta dawo aiki. Na fuskanci tarin ƙalubale daga wajen Amma da sauran 'yan uwansa. A lokacin mijin Anta Alawiya ya aiko mata takardar saki kamar yadda ta daɗe tana buƙatar hakan daga gare shi. Cikin yana ɗan watanni 5 laulayi ya sako ni a gaba, ba na iya taɓuka komai. Hakan ya sanya Amira dawowa gidan da kwana. Na samu dukkan wata kulawa daga mijina. A lokacin Amma ta bijiro da wani sabon hali, sai ta saita lokacin dawowarsa yayi sai ta kira ni sashinta ta ce na zauna, ba ta bari na tafi har sai dare ya tsala. Ranar da naƙuda ta taso min na sha baƙar wahala, tamkar ba zan yi rai ba, sai bayar da wasiya nake yi. Sai da aka yi min aiki aka ciro min 'yan tagwaye, tsabar farin ciki da nuna godiyarsa ga Allah, Abdulhamid har azumi yayi. Sai dai haihuwar ta zo da wani abu na daban domin yaran sun kasance dukkaninsu zabiya ne. Amma ta shafe idonta da toka ta ce san ba jinin ɗanta ba ne domin a danginta kaf ba a taɓa haifo zabiya ba. Sai da aka kai ruwa rana sannan ƙurar ta lafa bayan an gudanar da gwajin ƙwayar halitta da suka nuna cewar yara dai na ɗanta ne. Tunda muka dawo daga asibiti bata shigo ba, sai ana igoba suna ta shigo tare da Anta Alawiya suka zo ɗaki na wai sun zo ganin yara. Da kanta ta sa aka yi musu huɗuba. Washe gari babu wanda ya sanar min da sunan yaran, sai da yammaci muka ji sunan mahaifiyarsa da na mahaifinsa aka sanya. Bayan mun gama magana da shi akan zai ɗau ɗaya, ni ma na ɗauki ɗaya.
Adda Azima ita ke tausata akan karnata da hankalina akan hakan. Na yi addu'ar Allah ya raya mun su kawai. Tun suna cikin zanin goyo Alamin yake gwada musu tsana da ƙiyayya a bayyane. A cewarsa wai ƙyamar ganin su yake yi, balle kuma ɗaukar su. Idan ya matso kusa da su kuwa har kakarin amai yake yi. Na sha matuƙar wahala akan 'ya'yan nan. Kullum mijina cikin bani haƙuri yake yi. Tun ina ganin laifinsa idan wani abin ya faru har na dawo jin tausayinsa domin na fahimci ba laifinsa ba ne. Hamma Ahmad shi yake tsaye akan lamarin aure na, duk wani matsala idan ta taso kafin na sanarwa da kowa shi nake fara kira na sanarwa. Mun zama ƙawaye sosai da Asiya, lokuta da dama tana taimaka min da shawarwari akan abin da ya shige min duhu. Na yi gwagwarmaya har yarana suka kai watanni 3. Amira ita ke taimaka min da aikace-aikacen cikin gida. Har wannan lokacin Hamma Ahmad bai yi aure ba, har maganin aljanu ake karɓo masa da tunanin ko aljana ce ta aure shi ta hana shi aure, amma duk a banza. Na yi ƙoƙarin haɗa shi da Amira amma abin ya ƙi yiwuwa. Amma ta tsoro da cewar wai tun bayan haihuwata na dawo ƙazama, ko wulgawa na yi sai an ji ƙarnin nono a jikina. Yara kuwa dama ta ce a daina shiga da su ɓangarenta. Lokacin da suka yi watanni 5 cif a duniya, wani ibtila'i ya faɗa wa Abdulhamid, ya yi asarar wasu maƙudan kuɗi a kasuwancinsu. Na ga tashin hankali ba kaɗan ba, wanda bana fatan ƙara ganin makamancinsa a cikin rayuwata, domin amma da ragowar 'yan uwansa sun gaza fahimtarsa, hasali ma shi suke zargi da salwantar da kuɗin. Hatta gaisuwarsa sai da amma ta daina amsa, ta fita daga dukkan wani abin da ya shafe shi gaba ɗaya, wanda hakan ba ƙaramin ɗaga masa hankali yayi ba. Daga haka na tsagaita ina zuƙe majinar kukan da ya zo min, kana na ɗora daga faɗin. Na sanarwa da Hamma Ahmad halin da ake ciki ba tare da sanin kowa ba, ya sayar da shanayensa guda biyu da ya mallaka da suke ƙauye, suka haɗa baki da mai kula da su akan ya faɗa wa su baffa cewar sace su aka yi. Ba tare da sanin kowa ba ya damƙa min kuɗin ya ce na bawa Abdulhamid. Ranar na yi kuka matuƙa kamar raina zai fita. Na ƙara tabbatarwa da kaina cewa lallai samun ɗan uwa kamar Hamma Ahmad dace ne a rayuwar nan ta duniya. Mamaki sosai na hanga a fuskar Abdulhamid lokacin da na bashi kuɗin tare da zayyana masa yadda aka same su, sai na ga hawaye suna fita daga idanuwansa. A take a wajen ya kira Hamma ya ce ba zai karɓi wannan kuɗin ba, amma ya nuna masa cewar babu komai, ai wa kai ne. Da kuɗin ya yi amfani wajen mayar da asarar da aka yi, kasuwanci ya ci gaba da tafiya. A wannan lokacin Amma ta bijiro da cewar lallai sai ya ƙara aure domin samun 'ya'yan da suka amsa sunansa kuma cikakku, ba irin waɗanda na haifo masa ba. Idan na ce bana kishin mijina wallahi na yi ƙarya, amma na yi iya ƙoƙarin dannewa wajen mayar da komai ba komai ba. Da kanta ta zaɓo masa matar da zai aura, aka shirya kai kuɗi gidansu. Sai dai hakan bai sa daidai da saƙon ɗaya ya sauya min ba, illa ma ninka min kulawar da yake yi a gare ni. A nan na ƙarƙare ina ci gaba da kukan da ya taso min. Ina ganin komai a idanuna tamkar yanzu ne suke wakana. Ina jiyo sautin ajiyar zuciyar da Barista Aliyu ya sauke yana faɗin, "Sorry kin ji?" Ya zaro hankacif a aljihunsa ya miƙo min, na karɓa na goge fuskata. Ya ce, "Ranar da lamarin ya faru zaki iya tuna wani abu muhimmi da ya faru?" Na ce babu wani sabon abu da ya faru. Na bar Amira da yara tana shirya su, na fito falo wajensa. Kasancewar ranar ban ji daɗi ba, bai fita ko ina ba, gashi kuma yana azumi. Yayi ɗan jim kafin ya ci gaba da faɗin, "Ki dai ƙara tunawa, babu wanda ya shigo inda kuke?" Na yi shiru ina nazari, sai can na farta, "Asabe ta zo ta ce da ni Amma tana kira na." Da sauri ya tar numfashi na ya ce, "Za ki iya tuna abin da ya faru da kika je ɓangaren nata?" Na gyaɗa masa kaina na ce, "Damammiyar madarar da aka sanya zuma a cikinta ta saka Asabe ta kawo min, kuma ta umarce ni da na shanye ta tas a gabanta saboda samun wadataccen ruwan nonon da zan shayar da yarana da suka fara girma." "Daman ta samu baki madara ne ko kuma wannan ne karan farko?" "Wannan ne karan farko, saboda a lokacin abincin da suke samu daga gare ni baya isar su, sai an haɗa musu da madara." Ya miƙe tsaye tare da goya duka hannayensa a bayansa yana zagaye ɗakin yana faɗin, "Babu wani abin da ya faru bayan kin sha madarar?" "Babu komai, na dai dawo cikin sashe na muka ci gaba da hirar mu da Abdulhamid." Shiru yayi ya ci gaba da zagaye ɗakin da yake yi. A zabure ya jefo min tambayar, "Wane ne ya kawo miki madarar kika ce?" Na ɗaga kaina na kalle shi na ce, "Asabe ce, ‘yar aikin Amma." Ya jinjina kansa haɗi da haɗe hannayensa waje guda yana faɗin, "Na samu abin da nake nema. Zan tafi yanzu, amma zan dawo kafin a koma kotu." Kaina kawai na ɗaga masa, ya juya ya fara tafiya, har ya kusa ficewa ya waigo da faɗin, "Kin yi dacen ɗan uwan da samun kamar sa sai an tona, gaskiya Hamma mutumin kirki ne." Yana faɗin haka ya fice ya bar ni da rusa kuka. Motarsa da ya faka a waje ya nufa, yana tafe yana nazari a cikin ransa da tunanin ta yanda zai ɓullo ma wannan al'amari mai sarƙaƙiya. Yana shiga motar ya maida ƙofar ya rufe tare da jingina bayansa a jikin kujerar da yake zaune ya lumshe idanuwansa. Jin an saita shi da wani abu a kansa ta baya ya sanya shi saurin buɗe idanuwansa a zabure, jikinsa yana rawa.
Idan ka juyo sai na harba kunamar bindigan nan na fasa kanka. Ka shaidi na zo na ƙara yi maka a karo na biyu. Idan baka ajiye wannan case ɗin da kake yi na Aishatu ba, rayuwarka da ta matarka da ta je gidansu haihuwa kuna cikin babban hatsari. Rintse idanunsa ya yi, jin an ambaci matarsa da ta shiga cikin watan haihuwarta, zufa na kwanciya a bisa goshinsa ya ce, "Matsalar ku da ni ne ba da matata ba, kar ku sako ta a cikin wannan case ɗin." Ƙara danna masa bindigar yayi cikin kakkaurar murya ya furta, "Kuskuren da kake sanyi na ganin ƙarfi da yaji ka wanke ta shine ya shafi matarka da kake tsananin so. Idan ka ɗauki gargaɗin da na yi maka ka ajiye wannan case ɗin, to ka yi kyan kai. Idan kuwa ka yi kunnen uwar shegu, to ka yi kuka da kanka." Yana gama faɗin haka ya buɗe motar da sauri ya fice tare da shigewa wata motar da ta faka a wajen yanzu. Da ƙarfi aka fegi motar aka bar wajen, ya fito da sauri yana bin motar da kallo, ko lamba babu a jikin motar, ga dukkan alamu sabuwa ce ko kuma cire lambar aka yi. Dafe kansa ya yi cike da damuwa. A tarihin aikinsa na lauyanci bai taɓa cin karo da case mai sarƙaƙiya kamar wannan ba. Bai taɓa gudanar da shari'ar da ta jefa rayuwarsa da ta iyalinsa cikin hatsari ba sai wannan. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi